Tuni wai kura ta gane kunnen jaki ba ƙaho ba ne, nama ne. Da ne kunnen jaki in ya ɗaga ƙar yake wa kura barazana, amma tun da ta kama sau ɗaya ta ja, ta ji ashe ma nama ne, sai daina ba ta To wannan shine zaman da muke a Najeriya. Yan tashi ana ta kumfar baki, mu ne da shugaban ƙasa, mu ne da shugaban, to sai me? Kana tsina da wani abu da bayan shugaban ƙasar da kake da shi a kujera? Gaya mana wani abu da kake da shi bayan shugaban ƙasa a kujera. Haka da shi, haka da komai. Shugaban ƙasar da kake da shi a kujera bai baka zaman lafiya a yankinka ba. Shugaban ƙasar da kake da shi a kujera bai fitar da kai daga fatara ba. Shugaban ƙasar da kake da shi a kujera bai kawo abubuwa na ci gaba a yankinka ba irin yadda wanda ba su da shi suka samu. To kaga daman da aka gano to ɗan arewa shi ƙololuwar rigimarsa shugaban ƙasa a kujera, to shikenan sai mu ta baku. Ku riƙe mana kan ƙahon sai mu ta tatsewa. Wannan shine abin da yake faruwa. Dole ne manyan mu su dawo su yi tunani. Zama irin na Najeriya ba zaman gidan mutum ɗaya ba ne ba. Ka ce kowa ya daidai ne, duk ƴaƴanka ne. A'a, Najeriya kasuwa ce, in aka ci aka tashi kowa da gidan ubansa. Lokacin da kuka yi shugaban ƙasa kuka gama ba ku ginu ba, to wasu za su zo su kuma za su yi, kuma ba ku isa ku ce ba ku yi ba. Wallahi ba ku isa ku ce ba ku yi ba, kun yi. Abin da ya rage shine dole mu dawo mu haɗa kai. Su shugabannin namu su gane magana cewa da can da nan duk ɗaya ne. A'a, shi yasa fa aka ce a yi karɓa karɓa. Yanzu kana tsammanin lokacin da wani ɗan Niger Delta ko ɗan Bayelsa yake shugaban ƙasa zai zo ya gina Kano ne? Dan me zai zo ya gina Kano? Jiharsa ce? Ba jiharsa ba ce. Zai je ya gina Katsina ne? Dan me zai gina Katsina? Ba jiharsa ba ce. Amma zai gina Niger Delta, zai gina kaza, jiharsa ce. Yana da damar wannan. In kai baka yi amfani da damar ba, shi zai yi. In bai baka gina al'ummarsa ba, shi zai gina al'ummarsa. Sau da dama irin waɗannan abubuwa mu talakawa hankulanmu ba sa cikin jikinmu. Yanzu ƙungiyar manyan Arewa, Arewa Consultative Forum, kowa ya san irin uwa da makarbiya da suka yi wajen kawo gwamnatin nan ta yanzu. Allah ya kawo ta, amma gudunmawar da suka bayar, sacrifice suka yi da rayuwarsu. Maganar ɗaya daga cikin dattawan Arewa ba fa irin magana ta bace, ba irin taka bace ba. Suka fito suka haɗa baki suka nuna gwamnatin nan da take ci ita suke so. Wanda wallahi a wancan lokacin masu mulkin wancan lokacin in sun ga dama za su yi musu bita da kulle, kowanne a bakin ransa. Amma suka sayi wannan aradin. Gwamnati ta zo, masha Allah tabarakallah, suka kai bukatun Arewa ba ɗaya ba ba biyu ba, aka ƙi. Yanzu sai suka ce ba za su goyi bayan kowa ba. Amma yanzu talakawa kuma akan titi suke ta zagin su. Yaban da kuka da ina yaban da kuka yi musu? Da fa ba ku yabe su ba, ba kuma tsoron ku suke ji ba, suka gaya muku gaskiya a wancan lokacin, suka ce wannan shine mafita. Kuma yanzu sai a samu kurakurai ba za su faɗa ba. Amana kenan. Yanzu duk wanda zai gaya wa gwamnati gaskiya shine ɓarawo, gwamnati ita ce adila, kuma gwamnatin saboda taku wacce kuke so. Gwamnati in ta wancan ce a caccake su daidai ne, in wannan ce ba daidai ba ne, in ta ba daidai ba. To amma na ji yanzu ana ba da labari cewa shugaban ƙasa ya fito ya goyi ba, ya ce yana neman afuwar manyan Arewa. Wannan daidai ne, gaskiya ne. Duk gaskiya ne. Wanda ni ina ganin mai girma shugaban ƙasa, saboda girman da Allah ya maka da darajar da Allah ya baka da masoyin da Allah ya baka, ba kaɗai wannan ya kamata ka tsaya a kai ba. Kamata ya ka fito ko da kanka ko ta hanyar masu isar da saƙonninka, ka nuna duk wani talaka wanda sakamakon ƙaunarka da soyayya ka yake zagin wani babba ba da yawunka ba. Wannan shine a dawo mana da discipline yankinmu. Ka taɓa jin wani babba a kudu yayi wani ba daidai ba, talakawa sun fito sun zage shi kuma a goyi bayansa? Ba sai mu kullum kullum. Duk wanda ya ce duk duniya ba adali sai wani shi kaɗai, Allah ka zaga ma ba kowa ba. Ma'ana Allah bai iya halittar mutumin kirki ba sai ƙwaya ɗaya? Ba gaskiya ba ne ba. Muna kyautata masa zato, amma ba mu ce daga shi shi kenan ba. Kuma duk ɗan adam da ka sani a duniya tara yake, bai cika goma ba. Yana daga cikin abin da muke fama da shi a cikin wannan mulkin, ba ma tuhuma shugaban ƙasa da sata. Muna kyautata masa zato a wannan ɓangaren, amma kuma muna cikin yunwa.
Ko ba haka ba? Amma yankinmu an ban mu a baya, kuma fa mulkin nan ya taho ƙarshe. Yankinmu an ban mu a baya, mulkin nan ya taho ƙarshe. Ya taho ƙarshe. Abin da nake nufi da ya taho ƙarshe, yanzu zaɓe za a yi. Zaɓe kuma kamar yadda 'yan siyasa suke faɗa, mace ce da ciki. Shi kansa a shekarar da ta wuce baya da aka zaɓe shi, ba wanda ya taɓa tsammanin zai ci, tunda ai an gwada sau nawa bai ci ba. Kuma Najeriya wata ƙasa ce ta daban, duk abin da kake jin baya yiwa yana yiwa, in ya yi sai me? Ba abin da yake faruwa. Inda wata ƙasar ce sai ka ce ba za a murguɗe ba, a Najeriya ana murguɗewa. Nawa ne mafiya masu ƙarfin mulki da isa ko da ƙarfin tuwo kuma dole suka sauka suka bar mulkin? Sojoji nawa suka ce za su zarce ba su zarce ba? In ƙarfin wuta ne soja an kai shi? Amma masu mulkin soja nawa ne a Najeriya suka ce za su zarce ba su zarce ba? Masu mulkin farar hular masu ji da isa da ƙarfin tuwo nawa aka kora? To da haka wannan ma baka da wani ta cewa, baka da wani garanti, baka da wani lamani, kyautata zato ne. Da haka zancen cewa a bari sai an haura sai an haura, mu muna ganin ba hikima bace ba. Wannan ba hikima bace. Kawai abin da za a yi mana a yi mana, da za a yi mana a yi mana, da za a yi mana a yi mana. Allah Maɗaukakin sarki ya sani muna faɗar wannan ne saboda amana ce da kishi ga al'ummarmu. Lokacin da muke surfafa musu addu'ar Allah ya ba su, ku shaida ne. Lokacin da muke surfafa musu addu'ar Allah ya ba su lafiya, ku shaida ne. To kuma shikenan sai mu kwana da yunwa mai shiru? Tsammanin mu in aka tafi lahira akwai wanda zai tsallakar da musu raɗi a cikin su? Wallahi babu. Da ka shiga makabartar kara kun rabu. Kun rabu. Abadan wallahi ka tafi. Haka a nan ake yi. Anan ake yi. Wannan shine maganar gaskiya. In dai har ana iya yi wa wasu, to ba hujjar mu a ce ba za a yi mana ba. In dai ana yi wa wasu, ba hujjar a ce mu ba za a yi mana ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kowa ya sani irin yadda yankin gabas, ba sai na kama sunan mutanen ba, yadda suke morar gwamnatin nan. Suke morar gwamnatin nan, kuma fa ba tenuwarsu ba ce, kuma fa suna jiran ne mu sauka su karɓa. Kuma wallahi kai ka sani in suka karɓa ba za su yi mana ba. Wallahi ba za su yi mana ba. Wallahi ba za su yi mana ba. Yanzu su sun kai wani matsayin da in yau Najeriya ta watse, jihar su ita za ta tsaya da ƙafarta, saboda duk hanyoyin haraji sun samu. Sun samu hanyoyin haraji mai ƙarfi kuwa. A yau in gwamnati bata ba su grant ɗinsu ba za su iya rayuwa. Yanzu gaya mana wata jiha ce a arewa in ba a bata grant ɗinta ba za ta rayu. Babu ita wallahi, kwata-kwata a arewa babu. Akwai jihohin da wata 7, wata 8, akwai jihohin fa da shekara ɗaya biyu baya gwamnoninsu ba sa fitowa da rana. Sun zama da'u fataken dare, ba wai barayin sata ba, amma dai ba sa iya, sun zama mujiya, ba sa iya haɗa ido da mutane. Saboda gwamna bai da albashin wata 7, wata 8, ya zai fito cikin talaka su ce mai me, ya ce musu me? Haka mai girma shugaban ƙasa, Allah ya kare ka lafiya, amma a kula manyan arewa, a ji bukatun 'yan arewa, a saurare mu, mu ma 'yan Najeriya ne, muna da haƙƙi. Ayyuka na raya ƙasa ai mana. Ɗan arewacin Najeriya bai da abin da ya dogara da shi irin noma da kasuwanci, wanda noman nan magana gaskiya gwamnati tana ta cewa a koma a koma ne, amma ba da ita aka koma ba. Baba ya zaga ne, inna ta zaga, ba a haɗu ba. Duk talakawa mun tafi daji, gwamnati tana Abuja. Madatsun ruwa ba a gyara ba, filayen noman ba a share ba, takin nan har yanzu yana can, uwa uba abinci babu, kuma bodojinmu ne an rufe. Bodojinmu ne an rufe. ‘Yan kwastam suna bin rumfunan kasuwa suna ƙwace shinkafa, mu kuma ba mu da ta gida, to wace za mu ci? Dan Allah ya dace a ce a gwamnatin barayi mun sai shinkafa 9,000, a gwamnatin masu gaskiya muna siyan ta 14, 16? Ya dace a ce a gwamnatin barayi mun sai mai 85, A gwamnatin masu gaskiya da adalci muna siya 142 da biyar. Ta yaya za mu gane bambancin adalcin da kuma bambancin satar? Kar fa talaka ya fusata ya rinka gwandama satar. A yoyin dai zai ci. Ba ma fatan lokacin da talaka zai kai ya rinka fifita sata akan me? Akan tsantseni. Amma aiki ne a ƙasa, dole shi zai nuna mana haka. Aiki ne a ƙasa, shi ya kamata ya nuna mana haka. Kuma talakan nan fa yayi biki, yayi biki, yayi biki, ba gori muke ba, amma dai ai dalla da ake sallah, ko ba haka ba? Talaka ya tara kuɗi dan mai girma shugaban ƙasa ya kamfen da ya kai ga wannan kujerar. Talaka ya yi addu'a, talaka ya kasa, ya tsare, ya raka, ya jira. To amma kar mu cika da maganar da 'yan siyasa suke faɗa kuma an tura mota an buɗe mu da hayaki. Ba ma fatan haka. Har yanzu da dama, har yanzu ita gwamnati shakundun ce. A cikin wannan abin da yake ƙasa da ƙasa da wata biyun abubuwa za su iya canjawa. Yankin arewa mu ga walwala, yankin arewa mu ga farin ciki, yankin arewa mu ga alƙawarurruka na gaske. Kar a ɗauka cewa mu dolen dole an san ba mu da makoma sai mun zaɓa. Da yawa daga cikin talaka sun ce ba za su yi zaɓen ba. Ni na tattauna da yawa daga cikin mutane sun ce ba za su yi zaɓe ba. Wannan ba barazana ba ce? Da yawa daga cikin talaka suna ta sai da ƙuri'a su suna siyan hatsi, kaga laifin su? In ba a so su sai da voters card, gidajen rediyo da ake ta sa ku kuke ta cewa kar a siyar da voters card 2,000, yanzu fa farashin yana daɗa tashi 5,000 har 10,000, zai ma kai 20,000 ne. In dai shinkafa za ta yi tsada, voters card dole shi ma ya ɗaga. Kuma yanzu kai hankali ne ka ce mun wai ni in riƙe kati na na zaɓe in zo in dangwala kuma in kwanda yunwa? Ai Bahaushe ya ce kwai a baka kuka za a kurki. Ai a sa a baka ya fi a rataya. Ni ban ga laifin talaka ba in dai gwamnati ba za ta sauƙaƙa masa ba ya sai da voters card ɗinsa ya ci abinci. Wannan ra'ayina ne, ra'ayina ne. Dalili na kwa shine dan yanzu in ka mutu cikin likafaninka ba za mu sa da voters card ɗinka ba, a iya duniya za ka bar shi. Da ka gamu da cutar yunwa cikin ka ya kulle ka mutu, to shi katin yana duniya kuma ka tafi da yunwarka. To kaga me amfanin baɗi ba rai? Mai girma shugaban ƙasa da makarrabanka, har yanzu mune muku fatan alkhairi, har yanzu muna zata muku alkhairi. A dawo a haɗu da manyanmu yadda ake haɗuwa da manyan wa'ancan a sulhunta don mafitanmu. Ba za a zo a gamu da ni ba, ba za a zo a gamu da mu ɗaiɗaiku ba, amma akwai manyanmu da za a gamu da su, manyan arewa waɗanda muna kyautata musu zato ko ma menene oho, yadda kuke haka manyan ku suke. Amma kaga wani yaro ko makarantar sakandaren kirki bai gama ba yana tsinewa manyan arewa. Akwai profesoci a cikinsu, akwai manya-manyan sarakunan gargajiya a cikinsu, akwai masu manyan experience na rayuwa a cikinsu. Duk abin da za ka faɗa game da shugaban ƙasa sun fi ka saninsa, sun yi aiki tare da shi, kila ko ba komai sa'anninsa ne a shekaru, wasu ma sun girme shi. Kai ɗan karan kaɗa miya, da sunan wa kake zagin mutane? Dan me kake zagin mutane? Kai ka yadda a matsayinka na ba kowan kowa ba ka faɗi ra'ayinka, su a matsayinsu na intellectuals ba su da damar su faɗi ra'ayinsu, waɗanda aka ga jiya da su, aka ga shekaran jiya da su, amma ba su da damar su faɗi gaskiya. Irin waɗannan manyan su ne na kuɗin aka saurari nasu, don me mu na arewa ba za a saurari namu ba? Aka saurari nasu, aka ji bukatunsu, aka yi musu gine-gine, aka yi musu kaza. Mu namu ba za a saurari namu, mu bakin haure ne? Ba gori ba, akwai jihar da ta ba da ƙuri'ar da muka bayar? Babu, babu. Kuma yau akwai jihar da take shan wahala irin mu? Babu, babu, babu. Wannan shine maganar gaskiya, wannan shine maganar gaskiya. Mai girma shugaban ƙasa, ka ce da arewa da kudu duk ɗaya ne. A'a, ba ɗaya ba ne ba, duk biyu ne, duk biyu ne. Ba wai biyu ƙasa biyu daban ba, amma dai wannan al'ummar daga cikinta ka fito, wannan al'ummar in ka gama cikinta za ka dawo, wannan al'ummar ita ta fi nuna maka ƙauna, wannan al'ummar ita ta zaɓe ka da so da ƙauna, waccan kwa ta zaɓe ka ne don wasu buƙatu. In za a yi wa wa'yancan abu 50, kamata ya mu a rinƙa mana 100. To amma yanzu fa ta kai muke yi, ba wai mu nemi ninki ba, daidai muke nema yana gagaran mu.
Daidai muke nema yana gagarar mu. Yanzu na ji wani ɗan majalisa, tsohon ɗan majalisa, yana maganganu a gidan rediyo cewa ai talaka kada ya zargi shugaban ƙasa da ba a yi gine-gine a arewa ba, ba a yi mana tituna ba, ba a yi kaza ba. Ai in za mu zarga sanatan mu, za mu zarga shine shugaban ayyuka. A'a, mai girma ɗan majalisa mai ritaya, maganar gaskiya faɗan ku can ku ƙare shi, amma maganar gaskiya a faɗe ta ɗaya take. Maganar gaskiya a faɗe ta ɗaya take. In shi sanata hankalinsa da gogewarsa ba ta gano ba a yi wa arewa gine-gine ba, shi shugaban ƙasa fa? Shugaban ƙasa sai ya kira shi, kai sanata, daga yanki ɗaya muka fito, wa'yancan daga ɓangaren su suna zuwa mune musu, kuma doka ce ta ba da dama a yi musu. Ku da ba ku yo ba, ina ba ku umarni a matsayin wanda muka fito yanki ɗaya, ku rubuto, zan sa hannu. Ba haka ake ba? Da gaske talaka yana buƙatar amana, amma kuma talaka baya buƙatar mutumin da zai zama kuma mai amana sannan kuma mai ra'ayin ko in kula. Ko in kula, wannan ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne ba. Duk wanda yake bibiyar siyasan Najeriya da abubuwan da suke faruwa ya san cewa wannan magana ce ta gaskiya, dole ne a fito a faɗa, domin daga gidan shugaban ƙasa ma wannan magana tana fitowa. Matar shugaban ƙasa sau nawa take faɗa wannan? Kai ka kai ta san mijinta? Ka kai ta san mijinta? Amma ko wata ɗaya ba ba matar shugaban ƙasa ta tara mata ta ce musu mutum uku a cikin gwamnatin nan sun hana gwamnati tafiya, inda babu su da an samu ci gaba. Ta ce ku haɗa baki ku ce no. Duk mata suka haɗa baki suka ce no. Kafi ta san mijinta? An ce ɗaya daga cikin mutanen ma wanda yana zaune a gidan shugaban ƙasa ba tare da aikin komai ba fa, kawai kamar agola a gidan aure, da ta zuciya zuwa ta rufe ƙofar ɗakinsa da kwaɗo, ba a buɗe ba, sai canja mai ɗaki aka yi, saboda dole ya zama ƙarda baƙon tilas, ba a kwanda kai ba, an tashi da kai. Kuma shikenan sai mu bar wannan har yanzu saura kwana 10 saura 40 ko 50 da wani abu, da haka da haka a gangare. In aka gangare aka tafi, mu zama mu zaman makoki a ce ba mu faɗa ba. Ai kun sani ba ku faɗa ba, ai ku malaman nan duk da ku ake, to mun sani mun faɗa. Shikenan, sani mun faɗa. Kuma fatan mu shine a gyara. Wallahi ba mu hamayya da wani ɗan siyasa, ba abin da ya haɗa mu da wani ɗan siyasa, ba mu hamayya da shi. Me na hamayyar? In jam'iyya Z XYZ ce za ta fito, ba ita ce ƙarshen alphabet ba, ba ruwanmu da ita. Mu da A ta farko da Z a wajenmu duk ɗaya ce. Kai ne yau suka zama matsalarka, kai ka damu da wannan alphabet ɗin. Amma mu abin da muke buƙata shine a samu mutane masu kishi a cikin al'umma, waɗanda za su zama jajirtattu da gaske, waɗanda ba za su ci ba kuma za su yi abin da ya dace. Ba ma buƙatar waɗanda za su cinye, ba ma buƙatar kuma waɗanda za su yi ƙanƙam su hana kowa ya ci, ta halal ɗin ko ta haram. In an hana ta haram an yi daidai, amma a hana ta halal kuma ba daidai ba ne ba. Ko Ubangiji da ya ce kar a yi sata, sai ya ce kar a yi almubazzaranci. Da ya ce kar a yi almubazzaranci kuma ya ce kar a yi rowa. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, sai ya ce wala tabsutha kullal basti fataqauda maluman mahsura. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Allah ya samu dace.